Shirin Taskar VOA na wannan makon zai duba karuwar hadarin manyan motocin dakon man fetur da ake samu a Najeriya a baya-bayan nan. A cikin wannan shekara ɗai da bata wuce kwana 40 da kamawa ba, an sami munanan fashewar tankokin man fetur akalla huɗu a faɗin ƙasar, lamarin da ya haifar da mutuwar mutane fiye da 200 a jimilla. Ko a daren ranar Larabar wannan makon, an sami fashewar wata tanka a wani gidan mai a Yola, jihar Adamawa, wanda ake fargabar mutane da dama sun mutu. Ana ta'allaka yawaitar faruwar wannan al'amari akan sakaci na direbobi da kuma rashin kyawun hanya da kuma tururuwar da mutanen gari ke yi domin ɗibar ganima idan aka sami irin wannan haɗarin. To domin tattauna waɗannan dalilai da ma wasu da ake bayarwa da kuma samo mafita, mun gayyato shugaban hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa a Najeriya reshen jihar Kaduna, Malam Kabir Nadabo, da kuma Malam Shehu Kanam, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum da ke jami'ar jihar Nasarawa. Baƙi malamanmu, barkamu da kasancewa tare da ku. To kafin mu je ga wannan tattaunawa da bakin namu, bari mu yi waiwaye ga wasu daga cikin munanan haɗuran fashewar tankar mai da aka samu a baya-bayan nan da kuma irin asarar rayuka da aka samu.
Ana yawan samun haɗuran motocin dakon man fetur a Najeriya, inda hukumar kiyaye haɗura ta tarayyar ƙasar ta samu rahoton haɗura 1,530 a shekarar 2020, waɗanda suka yi sanadin mutuwar mutane 535. A watan Satumbar shekarar 2024, aƙalla mutane 59 suka mutu a lokacin da wata tankar mai ta yi karo da wata babbar mota ɗauke da fasinjoji da shanu a jihar Neja da ke arewa maso yammacin ƙasar.
Hatsarin ya faru ne da ƙarfe 12:30 na safe a ranar Lahadi 8 ga watan Satumba 2024, a lokacin da wata motar dakon mai ta faɗi kuma duk man da ke cikinta ya tsiyaye a kan titi. Wasu manyan motoci ɗauke da fasinjoji da dabbobi da ke shigowa daga Kano suka kara da motar man, lamarin da ya haddasa tashin wuta da ta janyo fashewar.
Bayan wata guda kuma wata tankar man ta sake yin haɗari a garin Majiya da ke jihar Jigawa, lamarin da ya yi sanadin mutuwar mutane kusan 150 da suka yi ta zuwa kwasar mai daga tankar da ke tsiyaya. 'Yan sanda sun ce hatsarin ya faru ne a lokacin da motar dakon man ta kaucewa wata motar, kuma jim kaɗan bayan haka sai mazauna garin suka yi dafifi a wurin da tankar ta kife domin kwasar man da ke kwarara. Wasu da suka shaida lamarin sun tuna abin da ya faru.
Gaskiya abin da ya faru a wannan abu da na ibtila da ya faru da mu, ni dai ina gurin abin ya faru. Tashin wuta da yi a gurin nan ina nan komai da komai ya faru. Na ebi mai na kai son farko gida, na dawo kenan, na aje mashin yana cikin gyara shi, wutan nan ta tashi. Kowa yana gudun tsira, ta kai ta kai, kowa taimaka min taimaka min. A lokacin wannan Allah ya taimake mashinan da suke gurin wannan, ni nawa ne kaɗai Allah ya sa ya tsira da ni da shi.
Idan ni ma ina cikin gurin inda wannan mutane suka. Ina tsaye haka bayan mutane sun ɗan iba, an samu wajen minti ma 30 ma zuwa 40 ana iban wannan man ana tafiya da shi. To titin ma ya bushe, ba wani maganar laima ko wani abu na mai. Daga baya kawai muna tsaye haka daidai wannan daidai inda mutane suka ƙone muna ciki. Kawai sai wani abu buu haka ya to gaba ɗaya. Ashe wuta ce.
Haka kuma a ranar 18 ga watan Janairun wannan shekarar wata motar dakon man fetur ɗauke da litan mai 60,000 ta fashe bayan da ta kife a Dukko Junction, wato hanyar da ta haɗa babban birnin tarayya Abuja da birnin Kaduna da ke arewacin ƙasar. Lamarin da ya yi sanadin mutuwar mutane kusan 100 waɗanda suka garzaya wurin su kwashi mai daga motar da ta faɗi.
Wuto daidai hanyar da za mu wuto gida, muna zuwa daidai inda abun ya faru sai wuta ya tashi da mu. Wuta na tashi sai muka fara guduwa. To muna cikin gudu ne sai wata mata man da ta riƙe a hannunta wuta ya kama ta. Tana wurgi da man sai man ya sami riga na, kawai ni ma na kama da wuta.
People should be aware of the danger that
Ya kamata jama'a su san haɗarin da ke tattare da hakan, musamman idan aka samu hatsari irin wannan kamar na fashewar tankar mai. A saboda haka akwai buƙatar a wayar da kan jama'a don su guje wa kusantar irin wannan wurin da aka yi hatsarin tankar mai.
To the vicinity of when accident like this happened.
Haka zalika a watan Janairun wannan shekarar wata tankar mai ta fashe a kudu maso gabashin jihar Enugu, inda ta kashe mutane kusan 20 tare da jikkata wasu.
A wani rahoto da Hukumar Lafiya ta Duniya ta wallafa a shekarar da ta wuce, hukumar ta ce kimanin mutane 40,000 ne ke mutuwa a duk shekara a Najeriya saboda haɗaran mota.